Wallahi 'yan midiyan Zamfara gaba ɗaya kaf, ban cire kowa ba, wallahi duka baku da kishin jihar ku. Baku da kishin jihar ku. Duk inda kuka je, wallahi kallon waɗanda ba su san ciwon kansu ba aka muku. Yau na fito raina a ɓace. Ina mutanen Zamfara? Don Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ya min sharing ne har ya kai inda nake so ya je. Wai ina 'yan midiyan mu? 'Yan midiyan mu, ba ku da tunani ko kaɗan. Mu yanzu a ce wai sai dai wasu su zo su jajanta muna abubuwan da yake addaban mu a cikin jihar mu. Mu ba za mu taɓa fitowa mu ce mu nuna abun da yake faruwa a cikin jihar mu ba. Sai dai ko da yaushe mu zo mu buga fake life daga JC dai sai wanga, sai wanga, sai wanga. Ba ku da unhwani, ba ku san tarin mabiyan ku ba, ba ku san tarin followers ɗinku ba. Ko da yaushe ta ya za a yi ku je wurin wani ɗan siyasa, ya za a yi ya ba ku, ya za a yi ya hana ku? Ko da yaushe mu ba mu da tunani, ba mu san ƴan uwanmu na can riƙe ba. Yanzu ku duba wannan bidiyon.
Assalamu alaikum mutanen jihar Zamfara. Don Allah a diba, don Allah a yi adalci, don Allah a yi sasanci, don Allah muna cikin halin rayuwa.
Yanzu wannan daban da muke, akwai akalla mutum 150, akwai wata 200 da wani abu, akwai suna nan kala kala. Ya za mu yi da rayuwa? To shi ne ni dai ina ba da shawara, sannan kuma ina kira ga gwamnan jihar Zamfara ya sani fa shi fa mutum ne, mu ma mutane ne.
Yanzu shi wannan abun bai ishe mu abun da ya kamata a ce mun fito a jihar Zamfara mun zo mun yayata ta, mun yayata ta, wallahi sai an duba mu. Amma mun fito mu ba mu GC dai, ba mu wannan, ba mu wannan, ba mu wannan. Miya amfanin tarin followers ɗin da kun ka tara? Wallahi ba su da amfanin komai da komai. Yau an shigo, ku duba ku gani, Sultan an ka kama, amma ku duba Kanawa suka fito suka nuna kishin su, suka yi zanga-zanga. Mu kuma a kashe mu, a tare hanya, baka da damar ka bi hanyar Mafara, baka da damar ka bi hanyar Tsafe. Duk inda ka bi ko da yaushe kana ɗar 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 ɗar. Amma mun zura ido ko da yaushe sai dai mu je Taula, mu je nan, mu je nan, mu je nan, babu wani uwar tsiyar da muka tsinana. Wallahi 'yan midiyan Zamfara gaba ɗaya kaf, ban cire kowa ba, wallahi duka baku da kishin jihar ku. Baku da kishin jihar ku. Duk inda kuka je, wallahi kallon waɗanda ba su san ciwon kansu ba aka muku. Sai dai idan wani na yana birthday kaga ɗi an ɗiga, idan wanga na ɗi an ɗiga. To me amfanin mu? Me amfanin mu in ba za mu iya yin gwagwarmaya akan jihar mu ba? Jihar mu kowa ya sani, duka inda ka je, wallahi idan ka ce jihar Zamfara kake, wallahi ba kowa yake ƙoƙarin ya zo jihar ka ba. Amma kai zaka iya kwasa ka je jihar ta. Saboda me? Saboda ya mai da kai sakare, kai baka san ciwon kanka ba. In suna rigima za su turo ma kai musu sharing, kai musu ni, kai musu comment, kai musu ni, dan dai ni su abun da suke so ya kai inda suka buƙata. To mi zai sa ba za mu yi haka nan ba? Kai yanzu idan muka fara, in muka ce mu hito kanmu da kwarkwatan mu, ko da duk media Zamfara aji ana so a kawo abu guda, solution guda muke gaba ɗaya, to wallahi wallahi 'yan wata state ma riƙa mana za su yi. Amma ko da yaushe mun mai da kanmu ba mu san abun da muke ba. Gaskiya jihar Zamfara mu in musamman ma 'yan midiyan mu, 'yan midiyan mu ba ku da unhwani, kun biye mu siyasa. Siyasa mi za ku yi da siyasa? Duk yaron da ya taso ba tunani, tunani ne kawai ya za a yi je gidan wani, ko ya za a yi ya ma wani abu dan da ya samu wani abu. Yanzu ku duba ku gani, an kashe mutum 30, 38, yankan rago. Wa'anga ga suna an tsare su. Ku duba, shin ba ku da kishi ne? Mu hito mana, mu hito mu yi magana. Ya kamata a ce mu hito kanmu da kwarkwatan mu, mu ma mu nuna kishi, mu nuna goyon bayan 'yan uwanmu da a can tsare. Allah ka samu dace.